Our second problem na Shettima. Our third problem na Akpabio.
Abin da muke so ya isa ga al'umma Mu 'yan Najeriya ne, cikakken 'yan Najeriya.
Police wey no fit remove him men from This one no be your enemy.
Babu wani ɗan Najeriya da ya fi mu zama 'yan Najeriya.
No see them as
Wannan kuduri dole sai an yi passing ɗin shi in dai demokaradiyya ake a Najeriya. Wallahi ba mu tsoron kowa. A shirye muke. Wannan demokaradiyya ce ake yi, a tabbatar da cewa daga rumfar zaɓe an tura sakamakon zaɓe kai tsaye. Menene? Kuna da gwamnoni 31, mu kuma ba mu da kowa, amma muna da talakawa. Muna da tabbacin cewa talakawa miliyan 200 suna tare da mu. Wannan demokaradiyya ce ake yi, babu wanda zai buɗe mana ido. Idan za ku buɗe ido, ga 'yan ta'adda can daji yayi. Idan bindiga ce, ku je ga 'yan ta'adda can ku tare su. Suna live a TikTok, kun sani, suna live a Facebook, kuma suna ba da kuɗaɗe. To menene? Idan ɗan ta'adda zai iya zuwa ya yi live, me zai hana ku yi ta online transmission? A tura sakamakon zaɓe kowa ya gane shi. Ba mu jin tsoron kowa, ba mu da makami, ba mu da bindiga, kuma ba ni shan komai. Babu wani jami'in tsaro da nake tsoro Najeriya.
Ba mu tsoron kowa ba, muna tsoron
Na san 'yanci na, cikakken ɗan Najeriya nake. Na san 'yancin mu, kuma babu wani ɗan Najeriya da ya fi ɗan Najeriya zama ɗan Najeriya. Saboda haka abin da muke so, a isar da wannan sakamakon zaɓe, a canza shi, a mai da shi tsari na online transmission, kowa da kowa ya gan shi. Wannan shi ne.